Masoya Allah, masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan gari, unguwa ta Tamburawa, a wannan gari na Kano, a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, a wannan masallaci mai suna Jami'a Anas ibn Malik. Ina farin cikin haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka a ƙarƙashin karɓan baƙuncinmu daga shehi malaminmu, abokinmu kuma amininmu masoyi, a Sheikh Malam Umar Tambarawi, mun fi saninsa da Attambarawi. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna fatan kuma Allah Ubangiji ya yi riko da hannunsa da wannan katafaren masallaci da Allah ya ba shi dama ya zo ya ba da gudunmuwarsa a lokacinsa. Kuma ina ce mutanen wannan unguwa murna na mallakan wannan katafaren masallaci wanda ban taɓa yin sallah a cikinsa ba sai yau. Kuma ina addu'a ta musamman ga wanda ya gina wannan masallaci ko wanda ya sanya kwabansa da gudunmuwarsa ko da shawara ne, Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Mu ma da muke a raya wannan masallaci, Allah madaukin sarki ya ba mu ladan raya shi kuma ya sa aljanna ce mu komar mu. Malami ya umarci ni da yi magana akan addinin gaskiya. Addinin gaskiya magana ce mai faɗi ƙwarai da gaske, wanda wannan ɗan lokaci da aka yanka mun bai zai isa har na yi magana akan menene wannan jaka take ɗauke da shi na ma'anar addinin gaskiya ba. Amma zan ɗauki wasu gaɓoɓi guda biyu da za su ɗora mu akan hanya kuma su nuna mana lalle addininmu addini ne na gaskiya kuma addini ne na adalci. Na farko, shi addini shine ma yudanu Allah bihi, abinda ake yi wa Allah bauta da shi. In an ce addini, abinda Allah ya yarda a bauta masa da shi. Yasa Allah ya ce inna dina inda Allahil islam. Addini karɓaɓɓe, addini amintacce, addini yardaje a wajen Allah shine al-islam. Duk mutumin da ya rayu a duniya bai rabauta da samun yin addinin da Allah yake so ba, to tabbas wannan mutumin ya yi asara kuma bai ci sa'a zuwa duniya ba. Su duk wani addini kuma in ba mai suna al-islam ɗin nan ba, to bai zai zama addini amintacce ba, bai zai zama addini karɓaɓɓe ba. Allah ya yi alkawari babu wani addini da zai karɓa in ba addinin musulunci ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, to Allah ba zai karɓi wannan addini ba kwata-kwata, kuma a lahira yana cikin hasararru kuma tababbu. Addinin nan shine addinin musulunci, shine Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku bari ku mutu ku musulmi face kuna sallah, kuna masu miƙa wuya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan duk wanda ya kuskure yayi wani addinin da ba na musulunci ba, to Allah fa bai zai karɓa ba. Kuma Allah madaukakin sarki in bai karɓa addinin ka ba, to ba za ka shiga aljanna ba. So ashe yana da kyau musulmi mu gane bai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana da ainihin wato girmama mu da yayi, da ya ba mu wannan addini.
Ya mana duk abin da ya kamata ya mana tun da ya sa muka zama musulmi, wanda yau ba biya kai ba ka zama musulmi. Da ana biyan kuɗi, da ba ka da kuɗin da zaka biya ka zama musulmi, babu. Sannan kuma baiwa ta musulunci ba za ta irgu a kanmu ba, don mafi girman baiwa shine duk wanda ya mutu yana musulmi shi dan aljanna ne. To kenan addinin gaskiya shine addinin musulunci. Gabar magana ta biyu, shi wannan addini na gaskiya yana ɗauke da wasu ta'alim, yana ɗauke da wasu abubuwa da ya karantar, da in an bi wannan karantarwa ne za a zauna lafiya. Idan aka kauce mata kuma za a gamu da rashin lafiya, wahala, damuwa, mushkila, tun daga nan duniya har zuwa lahira. Yan uwa musulmi, gabar farko shine shi wannan addinin ba a iya gane shi sai an karanta shi. Ba a yin musulunci da jahilci, ba a yin musulunci da mun tashi mun gada ne ana yi, ba a musulunci da cewa ai mu kakanninmu ma da mu musulmi ne. Inna wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun, aw inna wajadna aba'ana ala umma wa inna azarihim muqtadun. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Wata ayar, bal nattabi'u ma wajadna alayhi aba'ana. Wai an ce abin da Allah ya saukar abi abin da Allah ya saka sai su a mu muna nan za mu bi abin da iyaye da kakanni suke yi. To addinin musulunci ba wai gado ne na iyaye da kakanni ba. Zai iya yiwa iyayenka da kakanninka suna kan bata, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, ko kuma shedan ne yake kiransu, awalau kana shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir. Haka za ku yi ta bin iyayenku da kakanni akan addini, akan aƙida, ba za ku bi Qur'ani ba, ba za ku bi hadisi ba, ba za ku bi karantarwar musulunci ba, sai ku ce ku za ku bi abin da iyayenku da kakanninku suke aikatawa, ko da ku suna kiran ku zuwa ga azaba ta wuta sa'ira. To kowa ta makaranta. Dan haka, dan a nuna mana wannan addinin ba da ka ake ba. Babu wata al'umma face sai da Allah ya haɗa ta da manzo. Wa in ummatin, babu wata al'umma, kowace al'umma da ka sani, illa khala fiha nadhir, face akwai mai gargaɗi. Wannan mai gargaɗin shine malaminta, shine mai karantar da ita. Haka kawai mutane ba zai su je su ta bauta Allah ba tare da an koya musu ba, sai an koya musu sun koya. Da haka waɗanda suka koyar da mutane addini su ne annabawan Allah da manzannin Allah. Walaƙad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kowace al'umma mun turo mata da manzo, abin da yake koyar da ita shine tauhidi, ku bauta Allah, ku nisanci dagutu. Qur'ani yayi ta bayani akan zuwan manzanni da karantarwarsu da da'awar da suka yi ta yi. Manzo Allah ya bayani a cikin hadisi sahihi, ya ce tsakanina da ni da ku kamar mutum ne da ya zo ya tura wuta ya tarar da wasu ƙwari suna faɗawa cikin wutan suna ƙonewa, sai ya zo yana ta koran ƙwarin, kasa halaka, kasa halaka. To tsakanina da ku kamar na zo ne na tarar da ku kuna ta halaka, kuna ta tabewa, kuna ta tabewa, sai na zo ina ta kame ku, ina riƙe ku, wa ana akhidun bi hujazikum, na riƙe ƙugunku, na riƙe lawurjanku, na hana ku je ku halaka, na hana ku je ku tabe. Kenan manzo Allah ya karantar da mu shari'a ne dan kar mu halaka, ya koya mana addini ne dan mu dace. To yaya mutum zai wayi gari wai ana cewa ya bi sunna annabi wai yana gudu? Idan baka bi sunnar manzo Allah ba, in baka bi karantar annabi, me zaka bi?
Kuma kana da wani wanda zai koya maka addini ya sanar da kai Allah in ba annabi ba? Akwai wata hanya mai kyau ne in ba hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam? To haka annabi ya kare rayuwarsa da wa'azi. An turo shi yana shekara 40 aka naɗa shi a matsayin annabi. Ya yi ta fafatawa tsakanin shekara 23 Allah ya sauka masa da wannan ƙur'anin izo 60, sai da ya karance shi tas, ya yi mutane sharhi da bayani. Ya ce ya al'umma, na isar da manzanci da saƙon da Allah ya turo ni, na isar. Suka ce ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Hal ballaghtu, na isar muku da saƙo? Suka ce ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Kenan annabi ya isar mana saƙo, ya mana bayanin addini. Babu abin da annabi bai bayani ba. Ba a buƙatar wani abu ƙari. Musulmin duniya ku gane cewa in dai addini ne, a cikin shekaru 23 duk wani abu mai kyau na addini annabi sai da ya bayaninsa. Kuma duk abin da za a yi wa Allah bauta da shi, wallahi sai da annabi ya bayanin shi. To me yasa za a zo a kawo mutane wani abu daban wanda wannan annabin bai yi shi ba, bai ce a yi ba, sai a kawo a ta kaɗa masa ƙararrawa kuma a ce sai an yi shi? A bincika wannan abu a ga babu aya a kansa, babu hadisi a kansa, babu magana manzon Allah akai, babu Qur'ani akai, amma wai sai a makale a ce a ai shi ma mai kyau ne, ai sai an yi shi ai. A'a, wallahi abinda manzon Allah ya zo mana da shi ya ishe mu. Wallahi abinda annabi ya kawo mana ya wadace mu. Kuma mun yadda wallahi annabi ya isar da manzanci. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu yasimuka minan nas. Ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka aiko maka na saƙo daga Ubangijinka. Idan fa baka yi ba, baka isar da saƙon nan ba. To shine ya daga hannu ya ce ya jama'a na isar, hal ballaghtu? Kaga Allah ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Shine ya ce hal ballaghtu, na isar. Suka ce ka isar. Ya ce Allahumma fashhad, ya Allah ka shaida. Kenan annabi ya isar da manzanci. To yaya za mu yi mu gane addini? Yaya za mu yi mu fahimci addini na gaskiya? Ka san akwai wanda ba na gaskiya ba kenan. Akwai yahudanci, akwai kiristanci, akwai budanci, akwai masu addinin bautar gumaka, akwai mushrikai, akwai kuma su ma dai suna da'awar cewa addini ne, amma addinin gaskiya shine al-islam, musulunci. Waye malamin addinin? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya koyar ko bai koyar ba? Ya koyar. To mu ba mu yi zamani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai Allah ya kaddara manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hada shi da wasu dakaru sahabbai, suka yi karatu, suka sha karatu, suka karanta Qur'ani, suka haddace. Su Qur'anin ma da aka ba su, wato hadda suka masa, riko suka masa na gaske. Sai a ba su aya biyu, sai sun haddace, sai sun riƙe, sai sun yi aiki da aya biyun nan, sai a ƙaro wasu, sai a ba su aya guda, sai a ba su sura, sai a ba su kaza, kaɗan kaɗan kaɗan, a hankali a hankali, har a tsakanin shekara 23 Allah tabaraka ta'ala ya gama saukar da wannan alƙur'ani, suna aikata shi, suna fahimtansa, kuma suka bar komai a rubuce. Suka bar almajiransu tabi'ai, suka bar almajiransu tabi'i tabi'ina, suka bar almajiransu taba'ul atba', suka bar almajiransu, suka bar almajiransu, suka bar almajiransu, har yau ɗin nan aka zo aka samu mutanen da ake ce da su malamai. Malamai magada annabawa, in ji annabi, al'ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa.
Kenan idan kun gane abun step by step ne, series ne. Annabi ya koyar, sabansa suka koya, tabi'ai suka koya, tabi'in tabi'in suka koya, manya-manyan mutane suka koya, har aka samu waɗanda ba tabi'i tabi'i da ba ta lokacin ya tsawo sai ya zama saura malamai. Kenan yanzu abin da nake so in ce, waye zai koya mana addini mu gane? Malami. Su waye makwafan annabawa da annabawa suna nan? Malamai. Inda da annabawa to da ba malamai, amma tunda yanzu ba annabawa to malamai su ne magada annabawa. Idan ba gane ba, malamai su ne masu aikin annabawa. Shi yasa manzo Allah ce al-ulama'u warasatul anbiya. Su waɗanda suka gabata sun girmama annabawa. A tarihin da muka samu mutum biyu ne suka yi gaba da annabawa, da kafirai da munafukai. Duk wanda kaga ya faɗa da annabi, ya ƙi karɓan saƙon annabi a wancan lokacin, ko dai kafiri ne, mushriki kafiri ko munafiki. Waɗannan su ne suka yi fito na fito da malamai, su suka yi faɗa da malamai, su suka yaƙi malamai, ma'ana suka yaƙi annabawa da manzanni, don su ne malamansu a wannan lokacin. To yanzu ba annabi, ba wanda ake masa wahayi, sai annabi ya ce ga waɗanda za su gaji annabawa, su ne malamai. To sai Allah ya jarrabe mu muka zo lokacin da turawa sai suka gane cewa tunda babu annabawa, da maƙiya addini duka suka gane cewa tunda babu annabawa, su waye ne suke zama a kujerar annaba? Su ne malamai. To tunda ba a so a yi addini, ba a so a yi addinin gaskiya, ba a so a yi musulunci da ƙwarai, so ake mutane su halaka, mutane su ɓata, mutane su taɓe, mutane su tabarna, su sha giya, su caca, su yi zina, su yi luwaɗi, su yi ta'addanci, rayuwar kashin dankali, babba a sama ƙarami a ƙar wahala. Sai aka ce bari a dishonoring ɗin malaman, a nuna ba su da kima. Ta wace hanya za a bi? Lallai in kuna so, kamar yadda suke faɗa, mutane su guji wannan addinin, kasi addinin, ku nuna rashin amincin malaman da suke koyar da su, ku tozarta su, ku rage musu daraja, su da kansu ku nuna musu malamansu a cikinsu ba komai ba ne, ku nuna musu malamansu ba al'umma ce mai daraja ba, ku rage musu ƙarfi, kar ku ba su fawa, kar ku ba su kima. Don haka yana daga cikin hanyar da yau ake yaƙar addinin musulunci shine fada da malanta ta musulunci, fada da malamai, sukan malamai, zagin malamai, wulakanta malamai, tozartar da malamai. Ba don komai ba, saboda a nuna wa al'umma ba su da kima. To wanda bai da kima zai ma magana ka ji? Ba don komai ba sai a mai da su ba su da daraja. Wanda ya zama bai da daraja ya zai ma magana ka bi? Aka talautar da su da gangan malamai, aka mai da su su yi rayuwa ta talauci, ta matsi malamai, aka mai da maganar su ba ta da fawa, ba ta da doka, ba ta da kaza malamai. Masu imani sai suka fahimta, sai suka ci gaba da riƙe malamansu. Munafukai da fasikai da kafirai su kuma bukatarsa ta biya, sai suka ci gaba da fada da malamansu. Babban malamin Sheikh Salman Al-Auda akwai wata magana da ya ta burge ni ƙwarai, kuma malamai suna yada ta. Yace innal ummata yajibu an ta'tabira anna al-ulama ash-shar'iyyin hum lubbuha wa ruhuha wa qiyadatuha. Lallai al'umma wajibi ne ta sani cewa malamanta na shari'a, al'ulama'u shar'iyyin, malaman addinin musulunci, lalle al'umma wajibi ne ta sani malaman nan su ne tushenta, su ne ruhinta, Su ne jagoranci. Duk al'ummar da bata san kimar malamanta ba, bata san darajar malamanta ba, bata san matsayin malamanta ba, ba ta girmama malamanta, ba ta kimanta malamanta, to an sauke ta daga layin da annabi ya tafi ya batta. Daga ƙarshe za a wayi gari za a rasa wa zai koyar da addini tunda ba malaman. To ai ba a ganin kimarsu. A hankali a hankali an zubar da darajarsu. Tun da mutane suna ganin kimarsu, har sun waye gari ba sa ganin darajarsu. Yanzu duk wanda bai da kima ya ma magana ka ji, to sai ka waye gari ka ga waiwa za a saurara. Sai a waye gari ana sauraron ashrarun nas, mutane ƙazamai. Malam, yau Allah ya kawo mu lokacin da mutane sun fi sauraron mawaƙa akan sauraron malamai. Haka ne ko ba ka ba ne? Sun fi sauraron makiɗa, 'yan rawa akan malamai. Shuhura da ɗaukaka da kaza da kaza. Yau a cikin al'ummar nan an waye gari mawaƙi guda ɗaya sai ya dulmuye wajen malamai 100 ba su kai shi ba. A wayoyin mutane, a kaɗe-kaɗen mutane, a waƙe, duk abubuwan shaƙatawa mutane, waɗannan mutanen su ne a hannayensu, su suke ganin su kima. An ci mu da yaƙi a gidajenmu, ‘ya'yanmu sun fi sanin mawaƙa, makiɗa, ‘yan fim da sanin malamai. Haka ne ko ba ka ba ne? To duk wannan ku rubuta ku ajiye, yana daga cikin yaƙin da aka shirya tun sama da shekara 100 kaza da ta wuce. Shiri ne kuma an shirya shi. Yanzu yaro ƙarami za ka iya tambayansa shahararrun mawaƙa na ƙasarsa guda kaza, amma wallahi ba zai iya irga maka shahararrun malamai waɗanda suke suna taimaka suna karantarwa ba. A gidajenku kun cika gidajenku da kayan kallo, da kayan kiɗa, da kayan waƙa, da kayan rawa, da kayan kaza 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 kaza. Yaranku duk sun san wani katun da ake nunawa, duk wata drama da ake nunawa, duk wani fim da na gida da na waje, duk yaranku sun haddace, saboda kwangirin satellite ɗin da kuka dasa a gidan don ya koya musu wannan ne. Amma wallahi yaranku ba su san malaman duniya ba. Akwai shahararrun malamai a duniya da suke motsa duniya suke dawa, amma 'ya'yan ba su san su ba, ko da hotonsu ne kawai, ko sunansu ne kawai. To yaƙi ne ya zo ya ci mu har gida. Ban ce da kai ko ina ba, a cikin ajinka a firamaren ka tambayi yaron ka ce irga ma shahararrun malamai da ya sani a jihar Kano kaɗai guda 10, wallahi ba zai iya ba. Amma idan ka ce irga maka shahararrun makiɗa mawaƙa, zai yi ta irga maka sai ya gaji, sai ka gaji, saboda kullum idan ya buɗe rediyo su yake fara ji. A gidan rediyo sai a sa kiɗa da waƙa kyauta awa 2 awa 3. Amma idan an zo an kawo wa'azin malami karatu sai a ta buga ciniki tun daga miliyan kaza zuwa kaza nawa za a biya, sai da kuɗi kiɗa a kyauta, amma wa'azi sai an biya. Duka wannan yana cikin aikin da mutanen suka bayar kuma ana musu. Ya ce to kuma ana iya gane kimar malamai ne cewa su ne shugabanni, su ne ƙiyada, su ne jagoranci. Haka malam ya ce ya kamata malamai su zama su ne jagorori a cikin al'umma. Bi ta'zimil ulama, ana gane haka ne da girmama su malaman, wa taqdirihim, da ƙaddarta su, da ganin cewa suna da ƙaddara, wa man'in naili minhum, da hana sukansu. Lalle a hana sukan malamai, lalle a hana zagin malamai, lalle a hana cin mutuncin malamai, lalle a hana tozartar da malamai, lalle a hana wulakantar da malamai. Amma yau kaskantacce wanda bai kai ya kawo ba, ƙarami a cikin mutane, mai ƙaramin daraja, Ba abin da bai zai yi wa malami ba, kuma a fili ya zaga ya ci mutuncin malami, kuma ya ɗauki hoton sai nuna, kuma ba abin da zai faru, kuma ba wanda zai kare shi. Wannan abin da kuke gani yana zuwa yana tafiya, yana zuwa yana tafiya. Wallahi nan gaba sai wata rana wani malami ya hau mumbari yana wa'azi, ya faɗi wani abu a juma'a, wani ya tashi ya ɗura mai ashirin ya zage shi, ce ƙarya kake, ba za a bi ba. Sannu sannu wallahi, matuƙar ba a san darajar malaman nan da kimansu ba. Akwai wani ai wanda ya yi a wani gurin, akwai wani wanda ya yi wani malamin haka, yana kan mumbari yana magana ya ƙaryata shi, saboda su kansu masallatan gurin ba su da tarbiyya. Ai wannan wanda ya wannan abu ya kamata ya san yayi wannan barna, ya kamata jikinsa ya gaya masa, ya kamata ya san ya zo guri na tarbiyya. Wani kuma zuwa yana cin huɗu ba kawai sai ya ga wani yayi kansa ya faɗi wani abin da ba a so, zai zo kai masa. To da yake dama malami mai motsa jiki ne, yana training, kaga da ya daga kafa sana a kan mumbarin nan, kafin ya ƙara so ya daki kirjinsa ya zubar da banza, ya ci gaba da ya yi wannan. Wallahi ina da shi a wayata, na ce limamin nan ya burge ni. Kaga wannan yana nuna ya kamata ku rinka motsa jiki. Allah wallahi, ko wani ƙaramin dan bid'a ko wani ƙaramin fasiki zai zo ya tinkare ka, dama a kimtsa kake. Me yasa ma ake cewa liman ran juma'a ya rinka riƙe sanda? Kana tsammanin sandar? Ai sandar tana da amfani da yawa, ba iya amfani abin da ka sani ba ne kake tsammani kadai. Waliya fiha ma'aribu ukhra, inji Annabi Musa, ya ce tana da kaza, tana da kaza, akwai kuma sauran aiki da nake yi da ita. Da haka ko ba ku riƙe sanda, ku samu wani gora lafiyayya ku sauke ta a gefen mumbarin nan, saboda abin da zai je ya dawo. Ƙwarai da gaske ina gaya muku, lokaci ne na tsageranci, akwai tsageru, akwai marasa kunya wanda zai iya rena hankali da tunanin mutane gaba ɗaya. Ba mamaki a cikin gatan ku, cikin mutuncin ku, wani ya zo muku rashin kunya. Da haka abin da nake so na kai mu gare shi, abin da malam yake faɗa cewa lalle a wa man innaili minhum wa man ila i'tida'i alaihim, a hana cutar da malamai da su kansu, a hana yi wa malamai ta'addanci. To yau ba ta'addanci ba, har kashe malamai aka yi. Wallahi ba zan iya irga muku adadin malaman da aka kakkashe kashe su a Najeriya ba, da wanda suka fito fili da wanda ba su fito fili ba. Kisa har lahira, au zulmihim ko zaluntarsu, au tanaqqus min haqqihim, au tanaqqus min haqqihim ko tauye haƙƙinsu. Malam, kaji inda aka san darajar malamai, hatta tauye haƙƙin malami ba a zuwa yi. Wa hifzi makanatihim wa qadrihim, a tsare matsayin malamai da darajarsu da kimarsu. Wa an ya'rifa al-qaribu wal ba'idu annana nahtarimu ulama'ana, kuma lallai musulmai su yi bayani a duniya cewa da na kusa da na nesa ya san cewa mu ɗinnan musulmi muna girmama malamanmu. Da haka ashe mutunta malami, girmama malami, kimanta shi, kimanta addini ne, girmama addini ne. Ai kamar yanzu 'yan shi'a ne da suka ɗauki gabarar zagin sahabbai, aibanta sahabbai, cin mutuncin sahabbai. Ai abin da suke nufi, idan suka rugurguje hamalatu shari'a din, wanda sahabban nan su ne suka yi dakon shari'a daga annabi, sai suka ce maƙaryata ne, sai suka ce kafirai ne, sai suka ce fasikai ne. Wannan ya nuna gaba ɗaya addinin musuluncin da kuke yi ma gaba ɗaya, wanda ya ɗauko shi ya kawo muku shi fasiki ne, kafiri ne. Kaga kenan ƙarya ya kawo. Shine manufar shi'a gaba ɗaya, yahudanci ne dama. Wani zai ce wai me yasa shi'a suke zagin sahabbai? Ai zagin sahabbai da shi'a suke yi, ai rushe addinin ne suke so a yi.
Duk wanda ya kawo maka labari, sai bayan ka riƙe labarin, kana amfani labarin, sai wani zai ce ma yanzu kai labarin wane kake ɗauka, wane mutumin banza, wane kafiri, wane mazinaci, wane ɗan caca, wane kaza. Kaga ai wannan ya soki abin da ya kawo maka. Da haka idan duniya ta yadda cewa sabon annabi ba mutanen ƙwarai ba ne, in duniya ta yadda sabon annabi ba mutanen kirki ba ne, wannan ya nuna mana addinin musuluncin ma kenan ba na ƙwarai ba ne. To shine daman manufar Yahudawa, shine kuma Yahudancin. Da haka malamai suka ta magana akan cewa haɗari ne zagin sahabbai abokanan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, taɓa addini ne taɓa su, dan kuwa abin da ya ɗauko addinin ne suke rushewa. Yanzu wannan masallacin da kuka shi a tsaye daram da kam, Allah ya san me aka zuba a ƙasansa, maɗaukinsa, rodi, dutse, siminti, chemical, leda da za ta hana ruwa ya ratsa ya raunana gini. To sahabbai fa su ne maɗauka shari'a, su ne hamalatu shari'a. Kuma duk wani malami a duniya sahabbai shine sahabi ne malaminsa, dan su ne manya-manyan almajiran annabi na farko. Su suka zauna a makarantar annabi ya koyar da su, su ya ba su suka haddace, su ya musu sharhi, su ne suka yi sharhin shari'a, su suka yi bayanin musuluncin da ba a san shi ba. To sai wani ya zo yana zagin su ko yana la'antar su. Kai, Allah raba mu da addinin Shi'a, Allah ka raba mu da cin mutuncin bayan Allah na ƙwarai. Ibn Taymiyyah Abul Abbas ya yi rubutu akan wannan bayanin da wannan lakcan da nake muku na sanin darajar malamai da kare mutuncin malamai saboda ɗaliban ilimi. Akwai littafin Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ai lalle duk wanda yake so ya san darajar malami da mutuncinsa da hakkinsa a cikin al'umma, to ya nemi wanga littafi. Littafi ne mai kyau, littafi ne mai daraja. Nan za ka san cewa lalle Ibn Taymiyyah malami ne, kuma lalle ya sha nassoshi da suke bayani akan daraja da kimar malamai. Littafi ne mufid, littafi ne mai amfani. Imam al-Ajurri yana da wani littafi mai suna Akhlaqul Ulama, Akhlaqu al-Ulama, littafi mai kyau, shi ma yana magana akan halin malamai, darajar malamai, kimar malamai, suwaye malaman ƙwarai, menene da menene da menene hali da ɗabi'a na malamin ƙwarai, menene sifofi na malaman kirki, dan su malaman su koya, almajiran su su ma su koya, su san cewa wannan shine sifar malami na ƙwarai. Bari ku ji abin da Imam al-Ajurri ya ce: fa inna Allah azza wa jalla wa taqaddasat asma'uhu ikhtassa min khalqihi man ahabba fahadahum lil iman. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya tsarkake sunan nakinsa, sun tsarkaka, ya zaɓa cikin halittansa wanda iso, fahadahum lil iman, sai ya shiryar da wanda yake so a cikin al'ummarsa, halittar sai shiryar da su da imani. To bayan nan kuma ya daɗa zaɓa cikin muminan wanda ya ga dama, sai ya sanar da shi ilimi bayan ya ba da imani. ثم اختص من سائر المؤمنين من أحب فتفضل عليهم فعلمهم الكتاب والحكمة ووفقهم وفقههم في الدين. Ku gane, Allah ya zaɓa wasu cikin halittar sai ba su imani. A cikin masu imanin sai Allah ya daɗa zaɓa, ya daɗa tacewa, sai kuma ya ba su ilimi, ya sanar da su Alƙur'ani, ya sanar da su sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya sanar da su fassara Alƙur'ani. Wa faddalahum ala sa'iril mu'minin, kuma ya fifita su akan sauran mu'mine gaba ɗaya. Imam al-Ajurri ya ce wa dhalika fi kulli zamanin wa awan, kowane zamani, kowane lokaci akwai malamai ga sifansu. Rafa'ahum bil ilmi wa zayyanahum bil hilmi, Allah ya ɗaukaka su da ilimi, ya musu kwalliya da juriya da haƙuri.
Duk inda malami yake, inda malami ne ya kamata ya zama yana da ilimin addini. Sannan duk malami dole ya juriya, dole ya daure. Wanda zai maka wauta, wanda zai maka rashin hankali, wanda zai maka shirme, wanda zai maka kaza, wanda zai maka kaza, abubuwa dai da yawa. Sai ka yi haƙuri. Malami musamman a ƙasar Hausa idan bai jure ba, ba zai iya harkar malanta ba. Malami a ƙasar Hausa, malami a ƙasashen nan namu, dole sai ya zama mai juriya kamar yadda Imam al-Ajurri ya faɗa. Ya haƙuri da mutane, ko mai kiwon dabbobi bai kai shi haƙuri ba. Ka koyar da mutum, ka koyar da matarsa, ka koyar da 'ya'yansa, ka koyar da unguwarsu, kai ka koyar da waɗannan su gaba ɗaya, amma wani abu kaɗan zai iya faruwa sai ga ya zauna a gindin bishiya yana zagin ka. Ina jin ko mai gidanka ne a kasuwa da ya koya maka kasuwanci shekara 2, shekara 3, ai ka ɗan ɗaga masa ƙafa. Amma yau akwai mutanen da Allah ya kwashe musu albarka, ba su da aiki sai zagin malamai da cin mutuncinsu da giba da yi da su. Malamai suka ce luhumul ulama masmuma, naman malamai guba ne. Zagin malami ko yi da malami baya nan da yi da sauran gama garin mutane akwai bambanci. Shi nasa guba ne, duk wanda ya ci guba kuma baya gama lafiya sai ya kashe shi ko ya kwantar da shi. Kuma yanzu ma ku rubuta ku aje, duk wanda ɗabi'arsa zagin malamai da wulaƙanta malamai, kafin ya mutu sai Allah ya tozartar da shi, sai Allah ya wulakantar da shi, saboda yana gaba yana ƙiyayya da amalatu shari'a. Mu tarbiyantar da kanmu, mu tarbiyantar da 'ya'yanmu, mu tarbiyantar da matanmu, mu tarbiyantar da jama'armu, mu tarbiyantar da jami'an tsaronmu, mu tarbiyantar da 'yan siyasarmu, mu tarbiyantar da gwamnatocinmu, mu tarbiyantar da manyanmu, mu tarbiyantar da sarakunanmu, mu tarbiyantar da duniyarmu, mu gaya wa al'umma mu cewa malamai fa su ne jagora a cikin al'umma, kuma da su ake damawa dole. Duk al'ummar da bata ɗauki malamai wata aba ba, to haka za ta yi ta shirme. A yau an wayi gari da yawa wasu daga cikin shugabanni ko jagorori, malami bai da daraja a wajensu illa in an zo siyasa, in an zo neman ƙuri'a a lokacin za a yi ta bin sa gida ana neman shi, saboda yana da lasfika, saboda yana da mabiya, saboda yana da masoya. Amma da zarar an gama cin moriyarsa sai a mai da shi ƙwallon mangwaro. In aka sha mangwaro aka tsotsa zaƙinsa da ɓawonsa aka cinye aka shanye, sai a wullar da shi. Yau a ƙasar nan da yawa haka masu mulki sai wanda Allah ya zaɓa suka mai da malaman addini. A lokacin da suke neman su, to akwai wata buƙata da suke da shi, za su neme su ruwa a jallo ko a fili ko a ɓoye saboda neman biyan buƙata. Amma da zarar sun ci gwamnati, to babu wani mitin da za a yi nazartar da wani abu na gwamnati ko neman shawara da za a kira malaman addini, a'a. Sannan idan kun ga an kira malaman addini mitin, to gari ne ya hargitse, za a yi ƙone-ƙone, za a yi kashe-kashe, za a zubar da jini, sai a ce to ana kiran malamai mitin a gidan gwamnati. Sai a je a tara su, sai a je a tashi a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, ku je ku yi addu'a. Aikin su kenan, su je su yi addu'a. Amma cewa a yi wa wasu aiki, a taimaki al'umma kaza, a gina al'umma, a musu kaza, a musu kaza, wani abu duk da za a gudanar da gwamnati ko a nemi shawararsu, wannan abin da za a yi ya halatta ko bai halatta ba, ko shi shugaban ya ce yana neman addu'ar malamai su ba shi shawara ya yi kaza ko kar ya yi kaza, a'a, sai an shiga wahala, an shiga matsi, an shiga buƙata ake neman su. Wannan ku rubuta ku ajiye, wannan yana daga cikin dalilan da ya sa muke wahala mu zaɓi shugabanni kuma mu tsine musu, su ma su tsine mana. Duk shugaban da aka zaɓa ana son sa, ina tabbatar muku a ƙarshe in za a rabu da shi da tsinuwa ake rabuwa da shi. Sai na buga muku misali ko in kira muku suna? Ba sai na kira muku suna ba. To haka ɗabi'a take. Abin da ya sa da yawa yawa daga cikin mulkin da ake yi, wato ba a neman ahalullahi, ba a neman bayan Allah masu ilimin addini, malaman addini, ba a shawartarsu. Akwai malamai masu tsoron Allah wallahi a ƙasar nan, wanda wallahi ba kwabanka ne a gabansu ba, Ba mulkinka ne a gabansu ba, ba matsayinka ne a gabansu ba. Su Allah ma ya cire musu kwaɗayin waɗannan abubuwan. Allah ne a gabansu kawai, su baka shawara ka yi kaza, kar ka yi kaza. Kuma duk duniya ba inda babu irin waɗannan mutane, amma ba a san su ba malam, wallahi ba a san su ba. Suna nan a cikin unguwanni a ɓoye a sorayensu, talauci ya kusa kashe su, ba da su ake ba. Mawaƙi sai kaga ya fi daraja a wajen masu mulkin na sama da malami wallahi. Mai waƙa sun fi ganin kimarsa da darajarsa, an fi gayyatarsa, an fi ɗaukansa wani mutum akan malamin addini. To yaya al'ummar da take da irin wannan ɗabi'a, in shugabanninta ba sa ganin kimar malamin addini, ya za a yi a samu albarka? Yaya za a yi a samu daɗi? Kuma ga abin da malamai magabata suka gaya mana, ba za a yi rayuwa mai daɗi ba, ba za a yi shugabanci ba ba tare da an nemi shawarar malamai masana Allah ba. To ɗaya daga cikin illar da aka yi wa musulunci shine zubar da kimar malaman da aka ajiye su a gefe, aka nuna ai su ba san komai ba a duniya, su kawai abin da suka sani mumbari, su ce Allah ya ce, annabi ya ce. Amma ya za a taimaki mutane, ya za a gina ƙasa, ya za a yi kaza? A'a, an mai da su ruwan kashe gobara, ko da ruwan kwata ana kashe gobara. Da haka lallai ne mu dawo da darajar malamanmu. Sarakuna kusan kimar malamai. A ƙasar nan an yi lokacin da babu wata fada a ƙasar nan a shekarun baya can da suka gabata face akwai malamai tsundum a cikinta. A ƙasar nan an yi manya-manyan sarakuna, mun ga dama za mu irga su, wallahi ba sa zama zaman fada sai da malamai a gefensu, damar su da hagunsu. Saboda su masu mulkin na da ba su yadda cewa za su yi mulki ba malamin addini ba. Ba ku lura cewa duk gidan duk fada in aka samu fada ba sai an samu masallaci? Ku lura duk wata fada a ƙasar nan za ga a gabanta akwai me? Akwai masallaci. Wajen ya nuna maka su ɗin da suka yi mulki, ha, ba su fitar da addini, ba su fitar da masu ilimin addini a cikin mulkinsu ba. Mu ko yanzu tunda muka zaɓi za mu yi mulkin babu malaman addini a ciki, ba za a nemi shawarar masu addini ba, malamin addini bai isa ba, bai kai ya kawo ba, ɗan jagaliya, ɗan hayaniya shi za a yi mitin a rufe ƙofa da shi. Amma mai ƙur'ani da hadisi, wanda ya san Allah, wanda ya san manzon Allah, wanda ya san tsoron Allah, wanda ya karanta ilimi, bai da tasiri da za a ɗauke shi a tattauna da shi, a nemi shawararsa. To shi yasa kuma ga abin da muke gani a bayan ƙasa. Kuma har yau har gobe mun faɗa, duk mai mulkin da ya zo ya ce zai mulki ba tare da yana neman shawarar hamalatu shari'a ba, wanda suke ɗauke da shari'a ba, wallahi haka zai iya gama a rabu da shi uwa ka ubanka. Kuma ba abin da yake tsare kimar mutum a cikin al'ummarsa irin mai irin addini. Da ka ku riƙe addini, ku mutunta masu addini, ku girmama masu addini, kuma ku dawo da masu addini kusa da ku. Ina faɗin wannan bayani ne saboda me? Nan da kwana ɗaya biyu za a yi canjin mulki, za a ɗauka a bayar ko? To ga saƙon nan ya ishe mu. Kabinet ɗin da za ku haɗa, mukaman da za ku bayar, abubuwan da za su gudanar wannan muku, wallahi kada wani mai mulki ya kuskura bai nemo malamai masu tsoron Allah da takawa a gefe, ko ba su zo gidan gwamnatinsa ba, ya zama yana buga musu waya ko ya je ya same su ya ce akram kallahu, ga abin da muke so za mu yi a gari, me ake gani, me Allah ya ce? Dan Allah mai mulki idan yawan yana wannan zai tafi? To akwai amma abin da za a yi, karuwai ake kira a yi taro da su, a yi ihu, a yi tafi kawai a tafi. Ga malami da zai nuna maka Allah, ga malami da zai ja maka hadisi, ya ja maka aya, ko ƙarya ya maka, ya ja maka aya, ya ja maka hadisi, ai alƙalli da ya haɗa ka da Allah ko yaya. Da haka lalle ƴan uwa mu san kimar malamanmu, mu san darajar malamanmu. Bihim yu'rafu al-halalu min al-harami, in ji Imam al-Ajurri ya ce da waɗannan malamai ne ake gane halal da haram, wal haqqu min al-batil, da malamai ne ake gane gaskiya daga ƙarya, wad-darru min an-nafi', da malamai ne ake gane abin da zai cutar daga abin da zai amfanar, wal hasan min al-qabih, da malamai ne ake gane kyakkyawan abu ko mummuna. Fadluhum azim, falalarsu tana da girma. Warasatul anbiya, su ne magadan annabawa.
Su ne farin rai na waliyan Allah. Wa qurratu ainul awliya. Alhitanu fil bihar lahum tastaghfiru. Kifaye a cikin koguna, a cikin tekuna, a cikin tafkuna, a cikin kududdufai, duk wani guri da kaga akwai kifi, wallahi yana yi wa malami istighfari, yana cewa ya Allah ka yafe wa malam wane. Ba wani kifi a duniya face yana yi wa malami istighfari. Sai kai ka zo ka zage shi, ko ka wulaƙanta shi, ko ka tozarta shi, banzan bazara karan kaɗamiya. Mutumin da kifi, duk kifin duniyan nan yana neman masa gafara, ai ya gama da kai. Kuma kai yanzu akwai wata falala da kake nema a rayuwarka sama da wannan? Yanzu kai ba za ka sa ɗanka ya haddace Ƙur'ani ya zama malami ba? Yanzu kai ba za ka kai ɗanka makarantar islamiyya ya koyi addini ba? Ƙaddara kai lokacin ya ƙure ma, amma yanzu ba za ka kai ɗanka tafiz ba? Ba za ka kai ɗanka makarantar Ƙur'ani ba? Ba za ka kai ɗanka makarantar islamiyya ba? Ya yi ilimin zamani, ya yi na addini, ya zama mai daraja a cikin al'umma? Wal mala'ikatu bi ajnihatiha lahum takhda'u. Imam al-Ajurri yake cewa mala'iku da fuka-fukan suke sauƙaƙa fuka-fukansu ga malamai. Wasu malamai suka fassara wannan abun kamar yadda annabi ya faɗa a cikin hadisi, suka ce ai hatta mala'iku suna tawadu'u ne ga malamai. Ko kuma wannan yana nuna mala'iku suna lulluɓe malamai, suna musu inuwa saboda darajar abin da suke ɗauke da shi na sanin Allah, na sanin shari'a. Wal ulama'u fil qiyamati ba'da al anbiya'i tashfa'u. Malamai fa ranar tashin kiyama bayan annabawa su ne fa za su yi ceto. In annabi ya zo ya ceto, manzo ya zo ya ceto, wa za su zo su yi ceto? Malamai. Waɗannan malaman da baka mai da su komai ba, waɗannan malaman da ke ganin ba su da kima, wannan malamin da kake bai da daraja a wajenka, to cetonka ma yana hannunsa. Bayan annabawa da manzanni sun yi, sai malamai su zo su yi ceto. Majalisuhum tufidul hikma. Duk inda malamai suka zauna akwai hikima a ciki. Duk mazaunin malamai akwai ilimi. Wa bi a'malihim yanzajiru ahlul ghaflati. Da aikin malami gafalallun mutane suke wasuwa su daina sabon Allah. Akwai malaman da ana ganin su daga tafiyar su kawai sai a ji tsakanin tsoron Allah. Akwai malaman da samuwarsu a anguwa, samuwarsu a cikin al'umma yana hana masu barna su zauna a inda suke, saboda da an gansu an ga bayan Allah suna kira akan hanyar Allah. Ba sa goyon bayan ƙarya, ba sa goyon bayan zina da luwaɗi, ba sa goyon bayan zalunci, ba sa goyon bayan ha'inci. Wannan shine sifar malami na ƙwarai. Babban burinsa ya koyar da mutane addini, ya faɗakar da mutane Allah ya ce, annabi ya ce, kuma mutane su koyi da shi. Samuwarsa fitila ce malami, maganin duhu. Duk inda yake cikin duhu yana samun malami ya yi haske. Duk ƙauye, duk garin da ya zauna ba malamin addini, wannan gurin ba wurin zama ba ne. Wa zai hana ku saban Allah? Wa zai ɗora ku akan hanyar Allah? Malamai ma'abuta imani da ilimi. Ya ce wahum afdalu min al-ibadi, a cikin bayi su suka fi wato mutane, ko kuma min al-ubadi, sun fi masu bauta kaɗai ba ilimi. Wa ala darajatan min az-zuhadi, sun fi masu gudun duniya daraja. Hayatuhum ghanima, rayuwar malamai fa ganima ne, rayuwar su ganima. Ka san ganima ko? Wa mautuhum musiba, mutuwar malamai musiba ce. Yuzakkiruna al-ghafila, malamai su suke gargaɗi, su fadakar da gafalallen mutum. Wa yu'allimuna al-jahila, kuma su suke koya wa jahili ilimi. Ba a musu mummunan zato, ba a musu sharri, kuma ba a fatan mummunan abu ya same su. Don haka ya ce wajibi ne a musu da'a, wajibi ne a musu biyayya. Wal ma'siyatu lahum muharrama, saba wa malamai haram ne.
Wanda ya bi malamai ya shirya, man ata'ahum rashad. Wanda duk ya saba musu yayi girman kai, yayi dagawa. Malamai su ne haske, su ne fitila, su ne jagorori. Ali bin Abi Talib ya yi magana akan malamai da darajarsu, ya ce yana cikin hakkin malami a kanka, idan ka zo ka tarar da mutum 20, 30, 40 suna zaune, a cikinsu akwai malami ɗaya. Ali bin Abi Talib ya ce koma ka je ka fara yin sallama wa malamin, sannan ka gaida sauran. Min haqqil alimi alayka an tusallima ala alqaumi ammatan wa takhussuhu bitahiyyati. Su sauran mutane kai musu sallama ga magari, shi ko malami sai ka ware shi. Idan ka zo ka tarar da taron mutane ka ce jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah, a cikinsu akwai malami, to shi wannan sallamar da ka yi to sai ka je ka ware shi ka ce akramakallahu ina gajiya himma. Wannan hakkin malami ne akan ka, inji Ali bin Abi Talib. Jama'a wannan shine addini. Wanda yake wannan shine zai zage wani malami, wanda yake wannan shine zai wulaƙanta malami. Yanzu a ƙasan nan fa mawaƙi fa wani fa mawaƙi fa mai waƙa da kiɗa fa wallahi sai da ya zo ya zazzage wasu malamai, ya ci mutuncinsu, kuma ana kallo ana gani. Mawaƙi fa, domin waƙa fa wanda Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Halakakku tababu suke bin mawaƙa masu kaɗe-kaɗe, inji Qur'ani. Amma irin wannan mutum wai zai iya buɗe baki ya zagi malamin addini, ya tozarta malamin addini, ya ci mutuncin malamin addini, kuma a yaɗa ƙazami a cikin mutane, ya iya buɗe baki ya wannan, saboda al'ummar ta lalace, ba ta ganin kimar malamanta, ba ta ganin mutuncinsu. Imam Ali bin Abi Talib ya ce ka je ka zauna a gaban malami, yana zaune a sama kana ƙasa, kuma ba a yin nuni a hannu ga malami a ce malam haka ana nuna shi. Ali bin Abi Talib ya ce ba a yi wa malami nuni da hannu, wala tushiranna biyadika. Sannan ba a rimtsa ido ga malami ana masa kyafce, ba a yi. Kuma ba a ce a gaban malami a ce to kai ka ce kaza, wane ya ce kaza, ba a yi. Sannan ba a zagin wani a gaban malami. Ya ce la taghtabanna indahu ahadan, kakka zo ka zauna gaban malami kana zagin wani, cin fuskar malami ne. A wurin malami ba a zagin wani, sai dai malamin da kuma Allah ya sauwaƙe, Allah ya jarabe shi da ƙazaman ɗalibai marasa tsoron Allah, masu zuwa su ɗebo maganganun wasu a gabansa, ya zama majalisinsa wurin karatunsa ko wurin zamansa ko gidansa, shi kuma anan ake zagin mutane. To wannan kuma ya zama masifa, Allah kare mu. Yace wala tatlubanna asaratahu, kada ka rinka neman tuntuban malaminka, wai so kake ya faɗi. Yau abin da ake buƙata malami ya faɗi a wulaƙanta shi. Dan uwa musulmi, ku duba dan Allah halin da ake ciki. Malami zai zo yana da'awa, yana koraiwa, shine tafsiri, shine hadisi, shine limanci, shine sallar gawa, shine taimako, shine taimakon marayu, shine shiga da'awa, shine kaza. Duk wannan yana yi. Amma rana ɗaya idan aka samu wani kuskure ko na lafazi ko na harshe, an rinka tsine masa albarka da zaginsa, saboda ana da wayoyin Facebook da WhatsApp. Kai in aka ɗauko malami a ƙasar nan ana zaginsa, kai ka ce bai taɓa yin wani abu na alheri ba. Yanzu wannan al'umma da haka za su samu albarka? Ina aikin da yana alheri? To ba ma wannan ba, hatta wanda ya yi musu ni'ima, wanda ya taimake su, wanda ya karantar da su, wanda ya tarbiyyantar da su, ya ɗebi shekaru yana karantar da ku addini, ya ba da rayuwarsa, ya taimaki al'umma. Amma yau idan aka samu kuskure ɗaya ko ta matsala ƙwaya ɗaya, sai an zage shi, sai a ci mutuncinsa. Kuma cikin masoyansa suna cikin masu yaɗa wannan abu, saboda akwai wayoyin yaɗe-yaɗe. Mai kun ka ji baƙin ciki an taɓa malamin addini, mai kun ka mai da martani saboda an taɓa malaminka na addininka, an taɓa shari'arka. Amma yau al'ummar ta mai da wannan abun abun kwalliya, abun burgewa. Yau idan mutum yana so ya samu shuhura, ya samu karɓuwa, ya samu jama'a a san shi waye, sai nemi malami sai izaga, Sai ci mutuncinsa, sai ɓata shi, sai a ta ce ai wani yayi wa malam wani kaza, ai wani yayi wa malam. To wannan shuhurar yake so ta banza mara amfani. Wallahi malam, ina so na gaya muku, daga cikin malamai masu karantar da mutane, wallahi idan kun ji tarihin rayuwar wasu, wallahi za ku tausaya musu. Wani ma in ya ji ya ake rayuwar zai ce kai, ba zai bi wannan hanya ta malinta ba. Akwai malaman da rayuwa ta juya musu, ciwo ya same su, mutanen da suka karanta shekaru 20, 30 sun manta da su. Ko ya paralyze, ko ciwon zuciya, ko wani ciwo ya kwantar da shi, yanzu ya daina zuwa masallaci, yanzu ya daina da'awa, ya daina wa'azi. Wallahi sai a kwashi shekara kama manta da shi, amma bai mutu ba. Ba mai zuwa gidansa ya kai mai cefane, ba wanda zai ce a yi karo-karo a taimake shi a kai shi asibiti a agaza masa. Wallahi akwai malamin da na sani a ƙasar nan, ya ɗauki rayuwarsa bai da aiki sai karantarwa. Allah ya jarabe shi da ciwon koda, haka ya mutu. Aka rasa al'ummar da yake koyarwa, masu kuɗi da attajirai da suke tattare da shi. Malam ba lafiya ko to Allah ba shi lafiya. In liman ne sai a canja wani a sa wani. Kai kana gida kana kwance, abincin da zai ci da iyalinsa gagarar sai. Yana buƙatar dialysis, a ta wanke kodar, babu kuɗi. Yana buƙatar a kai shi ƙasa kaza. Haka ƙananan almajiransa talaka suka ta zagayawa da ƙoƙon bara suna neman taimako, ya za a taimaki malamin nan ya farfaɗo ya samu lafiya ci gaba da karatu. Haka ya mutu ƙurmus. Ka ji wannan? Da yawa malamai sun mutu sun bar 'ya'yansu, sun bar iyalansu cikin talauci. Alfarma ma a auri matansu don a riƙe musu 'ya'yansu ba a yi. Suna nan barkace. In shi na nazkuruhum bil sanazkuruhum bil asma. Akwai malaman da suka mutu a ƙasar nan iyalansu suka zama wallahi wallahi al'azimu sai dai su soya awara su rayu. Akwai malamin da ya mutu a ƙasar nan, kuɗin hayan sa ya ƙare, iyalinsa ba su gama takaba ba. Haka aka zo aka tashe su a gidan nan aka wulaƙanta su takaba. Kuma al'ummar da suke koyarwa ba wanda ya tunani bari mu ƙara biya wa malam dan ya mutu mu biya masa kuɗi iyalinsa su zauna su yi takaba, babu. Malam, akwai malamin da ya mutu ƴaƴan kyatance nasu aka yi, wancan aka tura shi can, wancan aka tura shi can garin, wancan aka tura shi can garin, saboda ba wanda zai riƙe ƴaƴan. Amma kar ka manta kafin ya mutu yana da masallaci na juma'a, yana da majalisi na karatu. Yanzu wannan al'ummar abin da za ku yi malaman ku kenan, rashin mutunci da rashin kimanta su bayan mutuwarsu. Yanzu idan har mutane suna jin irin wannan abin yake faruwa, mutum ya ƙare rayuwarsa da wahala, ba za a rufa mai asiri a taimake shi ba. Kuma karab kacab malaman nan da suke da'awa, ku gaya mu wani malami ne aka sa masa albashi ana biyan sa akan da'awar da yake. Wani malami ne gwamnatin jiharsa ta ce abin da kake yi kana ƙoƙari, bari mu rinka tura maka naira 50,000 duk wata ko 100,000, ka yi cefane da tattasai da tumatur. Wani malami ne a ƙasar nan karab kacab? Amma mai shara a bakin titi yana da albashi, mai bawa fulawa a gidan wani yana da albashi, ɗan jagaliya kaza yana da albashi. Amma wani ɗan siyasa ne ya zo ya ce a bani shahararrun malamai na jihar nan wanda suka shahara, manyan malamai ne kowa ya san su, a bani list ɗin mutum 100, har gwamnati na ta gama zan rinka ba su kuɗi naira 100,000 ko 50-50, zan sa su a rol ɗin albashi, ana taimaka musu don su je su ci gaba da aikin da'awa. Ba ya taɓa yin wannan? Yanzu ba su cancanta ba. Kowa ana masa alfarma a taimake shi, amma banda malamin addini. To wallahi akwai wanda magariba za ta yi, na rantse da Allah babu garin da za a dama tuwo wallahi a ci a gidansa, wallahi da haka zai bacci. A garin nan ba wai wani wuri ba. Amma fa da asuba zai zo kuma a cika masallaci ana sauraron karatun shi. Wani abin hawa da zai hau ya je gurin karatu, malami ne wallahi bai da shi, keke bai da shi, babur Mutanen su tunani su mai karo karo sai masa babur lafiyayye ya je ya darasi ya karatu, ba za su yi ba. Ballantana mota kan ya isa ya hau mota. Wannan al'ummar fa ita ce al'ummar da yau in an ga malami ya canja riga sai an yi ta gulma. Kai, mutumin nan kuɗi yake samu, ai na yake samun kuɗi. An tambayi wani malami, wani ya je ce wai mutane suna cewa wai me sana'a ka? Yace ku ce musu fashi da makami nake yi. Ku ce in na gama limanci ina zuwa in ɗauki bindiga ne in tsare hanyar garinmu in yi fashi da makami. Mutanen banza marasa albarka. Shi ya san buge-bugen da yake yi, wataƙila noma yake yi, wataƙila kaza yake, wataƙila kaza. Akwai malamin da wallahi malam matarsa take kasuwanci, a cikin ɗan abin da take yi take ɗan tsakuran masa wani abu, ɗan abin da ya samu ne sai ba wa matarsa, ana siyan kaza, ana siyan kaza, za a gan shi a zaune. Wani mai kuɗi ne mai fitar da zakka mai tsoka ya kira wani malamin addini ya azurta shi? Batta maganan gidan zama kan. Nawa ne malaman da suna karantar da mutane al'umma ba su da inda za su zauna, inda za su jefa kafaɗa su da yayansu babu. Akwai malamin da limami ne a unguwa, limamin juma'a, limamin kamsu salawat, ga karatu da safe da safe, ga makarantar aure, matan aure, ga makarantar yara ƙanana, duk aka tattara masa. Amma fa a wani gidan haya yake matsatsi da shi da iyalinsa. Duk shekara sai an ƙara masa kuɗi, duk shekara sai an ƙara masa kuɗi. Da aka zo nan gaba ya ga bai zai iya ba, ya haɗa kayan sai ce zai tashi. Sai cewa ki malam yanzu tashi za ka yi? To yanzu tashi za ka yi fa malam? Ya ce a dole in tashi, zan koma wata unguwa mai arha wanda bata kai wannan ba. Haka ya tattara kayan sai ya tafi. Suka yi asarar huɗuba da limanci da karatun da yake. Ba wani mai mutuncin da ya tunani bari mu sayo malamin nan gida. Yau a sayo malami gida, wai wai wai, wannan al'umma a ai an tafi ai. In ko aka sai masa gidan nan sai an yada shi har a midiya, ai malam wani ai an sai masa gida na kaza. Kaga fa kowa ya halatta a taimaka masa, amma Bahaushe a tunaninmu banda malami kar a taimaki malamin addini. Yanzu wani zai je wajen wani ya masa abin alheri ya bashi 500,000, miliyan 1, miliyan kaza, amma in malamin addini ne ya je wani ya taimake shi ya bashi wannan, to ya zama abin zagi, ai ya je an bashi kuɗi. Amma kai in ka karɓa kai gama garin mutane kai halal ne, amma shi da yake itace ne, azara ce shi, bai da buƙatar ci, bai da buƙatar sha, wato laifi ne idan ya je ya karɓo ne ya taimaka masa. Kai baka taimake shi ba fa, kai baka bashi ci ba, baka bashi sha ba, baka biya mai kuɗin ruwan gidansa ba, baka biya mai kuɗin makarantar yayan shi ba, baka yi masa, baka yi masa ba, kuma wani ya ɗauko taimako ya bashi, kuma ka je ka zage shi. Haram ne dan yana koyarwa an bashi taimako ya karɓa. To wannan shine halin da wasu daga cikin malamai suke ciki a ƙasar nan, kuma da al'ummar da suke rayuwa da su. Idan har mai share titi yana da muhimmanci za a biya shi ko? Yanzu dan Allah mai masallacin juma'a, mai karantar da mutane, mai da'awa, wanda da'awarsa ta fito fili, dan Allah bai cancanta a state ko a local government ko a federal government a ware masa albashi ba? Malam, mutane musulmin Najeriya kuna zaune, fastocin Najeriya yanzu jiragen sama suke tsaya. Wallahi fastocin Najeriya jiragen sama suke tsaya. Amma malaman Najeriya fa, subhanallah. Daka wannan hali da al'umma take ciki na kaskantar da masu ilimi a cikinta, to kaskantar da ilimi ne. Wannan yasa aka wayi gari karatun addinin ma ba a damu da shi ba. Kawai an maida karatun addini yanzu sai dai a masallaci, shi ma an ka gama abin da kake baka komai sai ka je ka zauna. Amma a buɗe makaranta rantsatsiya yaro ya je karatu na addini, a'a. Wani bawan Allah ya buɗe makaranta, ya buɗe haya Islam, ya ce ya daɗe yana sanarwa a gidan rediyo. Wallahi da ƙarshe da aka zo za a fara karatu a farkon shekara, yana tabbatar maka ɗaliba ɗaya ya samu. Kowa idan ya zo ce karatun addini, ce a boko. Hatta kai ga yanzu lalacewar mu ta kai ga yanzu wani idan ya je in ya ga makaranta akwai boko da addini sai ce a wannan ustazanci za su koya mutane. Ya fi son ya samu ta boko zalla, inda za a koya wa mutum arnancin zalla, ba ƙur'ani ba hadisi. Wallahi da yawa yanzu akwai makarantu da ake buɗewa a ƙasar nan, Musulmi ne zai zo ya buɗe makaranta a cikin mutane. Ka je ka ga a cikin musulmi, ka je ka ga makarantar ba Arabic ba Qur'ani, kuma duk 'ya'yan musulmi ne a ciki, kuma ba wata PTA, ba wani wanda zai zo ya magana. Shi yana ganin aibu ne ya saka karantar da Qur'ani a cikin wannan makarantar, kuma su cinye lokacin da za a islamiyya in yaran sun koma. Litinin daga safiya har zuwa kaza, yanzu makaranta sai 7 ake tasowa, ko 6 ake ta ko 5:30. Yaro ya dawo a gajiye, ina zai iya zuwa wace islamiyya ko makarantar dare? Tun daga safe har dare boko ake koya masa. Ranar Asabar da Ladi sai a ce an buɗe lessons, extra lessons. Wani uncle ɗinsu zai rinka koya musu mathematics, wani zai rinka musu physics, wani zai kaza. An cinye musu lokacin, ko lokacin wanki da guga ba su da shi. To ina maganan buɗe makarantar islamiyya yara su je? Ba sa zuwa. Sun ci mu da yaƙi. Da haka za a wayi gari ilimin addini ya zama ba shi da kima, babu shi, bai da daraja. Amma yanzu a ce a soke Arabic ko a soke Islamic ko a rage musu daraja, a zo a kawo ilimin koyar da yara batsa da jima'i. Yanzu gashi nan abin da ake ta yadawa kenan, saboda tsabar yakar ilimi da malinta daga makarantun firamaren mu da sakandaren mu da kaza din mu, ana ta ƙoƙarin koyar da yara ilimin da zai koya musu zina, jima'i, kusantar mace, batsa, a zana al'auran mace, a nuna ga inda za a taba, a yi kaza, a yi kaza. Muna ji muna kallo. Yanzu mutumin da ya zo ya buɗe makaranta yana musulmi saboda ya samu kuɗi, kana da uzuri a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala zaka ce ka buɗe makaranta kana samun kuɗi, ko Qur'ani baka sa ba? Qur'ani ka saka Qur'ani ko na sadaka ba za ka sa ba? To wallahi malam, makarantu private da yawa na musulmi a garin nan ba wani abu, masu su musulmi ne, amma ba a karantar da Qur'ani. Na rasa mai Qur'anin ne ya musu, ballantana Arabiya kam. Arabic a'a, ba su damu ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daka wannan sako ne nake so na isar da shi ga al'umma don Allah. A cikin abin da nake so na faɗa a lakcan nan ko kwata ban faɗa ba, dangane da halin da ilimi da malaman addini suke ciki, da kuma ƙoƙarin tarbiyyar da ake ɗora wa mutane na yaƙar musulunci da yaƙar addini da ƙin malanta da zagin malamai da tozarta su, don a nuna abin da suke ɗauke da shi bai da wani kima, wani kima ko bai da wani daraja. Babban abin da ya tara mu a nan shine taro ne na aure na dan uwa. Muna fatan Allah sa albarka a cikin wannan aure, Allah kuma ya zaunar da shi lafiya da iyalinsa, kuma Allah ya yi dukkan wata fitina, Allah ya ba da zuri'a ta gari. Muna ba da shawarwari a gurguje kamar haka. Jama'a, aure addini ne, aure ibada ne. Ku yi ƙoƙari ku yi aure, ku rage yawan 'yan matan da suke cikin ku, ku rage yawan zawara wanda suke cikin ku. Annabi ne ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa ku yaɗu. Ashe yin aure addini ne, ashe yin aure sunna ne. Akwai 'yan mata a ƙasar nan, akwai 'yan mata a garin nan malam. Kowane gida za ga yara yimin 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 sun taso, sun kowa za ka ga ta kai ta aure aure. Yanzu yaran mu 'yan junior secondary school, junior 2, junior 3, duk sun isa aure. Ina magana sai ta gama secondary, ina magana sai ta shiga jami'a, ina magana sai ta gama kaza. Kuma sun fi mu yawa. To amma auren ya gagara, ko dai an tsananta shi, ko kuma mutane suna ganin wahala ne yin aure. Akwai wani ma da ya aure, abokin sai ke ce mata, amma ka cuci kanka, daga yanzu kai aure ka kashe kanka. Ana nuna wa mutane talauci, ana nuna wa mutane ƙin ɗaukan nauyi, alfiraru min almas'uliyya. Mutum yana da sana'arsa, yana da ɗan shagonsa, yana da kaza, yana da kaza, amma sai a sa mai jin tsoron aure. Amma abin mamaki zaka ga yana riƙe iPhone kaza ta naira miliyan 1 da kaza. Yanzu wayar naira miliyan 1 fa barkace ce a hannun mutane, wallahi wayar naira miliyan guda. Amma kuɗin da yake kashewa wayarsa a wata, amaryar da zai aura wallahi ba za ta ci kuɗin ba. Sun hana ka yin aure, sun haɗa ka da babbar waya. Ka iya share masallaci, kana share kasuwa. Wani ma ba guda ɗaya ba, ta miliyan 1.
Nan miliyan 1, nan miliyan 1. Akwai kuma ƙarama wadda ba babba ba, ƙarama wadda ba abu nan ta naira 350,000. Ƙarama ce wannan, a aljihun gaba ake sata. Kaga mutum ɗuma-ɗuma yana riƙe da wayoyi yana tafiya haka. Data ku ta nawa yake zubawa? Bare irgo ba. Amma amaryar da ka je ka ɗauko, nawa za ka shi mata? Taliya guda ɗaya ta naira 400 ya ishe ka kuci da kai da ita da safe da rana da daddare wallahi. Sai dai in ba ta iya dahuwa ba. Allah. Daka ina kira ga 'yan uwa, annabi ya ce ya ma'asharar shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu iko a cikin ku ya aure. Waɗannan 'yan matan da suke yawo a titi, ko aure su, kowa ya shiga daga ciki. A je a nemi kuɗi, daman ɗa namiji ai zama bai same shi ba ai. Ya za ka zauna ka miƙe ƙafa? Fita ka nema. Kana shirme, ka gadawa kanka talauci. Kana Kano sai an ce ka nemi kuɗi. Idan garin Allah ya waye da asubahi, je ka wannan babban titin Zaria Road ɗin nan ka zauna kawai, ka rinka kallon baƙi da suke shigowa garin nan. A ranar za su shiga nan garin nan, shiga tafi nemo, je ka ka karɓo. Wallahi ba za su yi rugu ba. Za su je su nemo abin da za su ci su sha, su sake fitowa ko su zo in an zo dawowa. Duk baƙi ne da suke ƙauyuka da suke garuruka sun shiga Kano sun nemo abin da za su ci da waye da sauransu, sun shiga sun fita. Kai kuma kana zaune kana tagumi a garin kallon ruwa, kwaɗo ya zo ya maka maka ƙafa. Da ka kar wani saurayi ya zauna bai je ya yi sana'a ba. Aikin ƙarfi ne, aikin hannu ne, tunani ne na business, gyaran kaza ne. Kar wanda ya zauna. Addinin musulunci baya goyon baɗala da zaman banza. Fita ka nema. Na sha gaya wa samari matasa, kuna ɓata kanku lokaci kuna abu nan, akwai hanyoyin samun arziki. Bari in buga muku misali, ɗan ƙaramin jari ya ishe ka. Dai inda ka samu jarin 100,000 kawai, kaga 100,000 ba wani abu ba ne yanzu. Wallahi ta ishe ka ka tafi ka shiga kasuwar ƙauye ka yi jarin kaji. Wannan kazar 2,000, wannan kazar 3,000, wannan kazar 4,000, kazar 4,000 ko zakarar 4,000 babba ne. Zuwa za ka kai ka wanke rigarka da safe, ka zuba ɗarinka 50 anan 50 anan, kurin ka tafi. Duka duka bai fi ka biya kunna mun kunna mun kunna mun kunna mun malam. Ko ta gaji ne? Duka duka bai fi ka biya kuɗin motan 1,000 ba. Ga misali, kana ɗan birninka wayayye, ka tafi kasuwar ƙauye, budurwar ta ganka ba ta ganka ba, mutanen unguwa sun ganka ba su ganka ba. Idan ka je da sassafe ake kawo kaji daga ƙauye. Kazan da ka sayi ta 700 za ka iya sayar da 1,200. Kazan da ka sayi ta 1,500 za ka iya sayar da 2,000. Kazan da ka sayi ta 2,500 za ka iya sayar da 3,000. Billahi azimu, a wannan jarin 100,000 wallahi a ranar ka siya, kana siya za ka fito, kana tsaye wani zai zo ya taya. Ka ɗora 300 ka karɓi kuɗin ka ƙara gaba. Ka ɗora 500 ka karɓi kuɗin ka ƙara gaba. In rana ta yi ka je ka samu shinkafarka da wake ta 350 ka buge, ka samu rakenka na naira 50 ka haɗa 400, ka nemi madararka mai kyau ta 50 ka ƙara. In yamma ta yi ka nemi balangu lafiyayye na 750 ka haɗa, ka nemi madararka ta naira 200. Kaga duka duka abin da kashe, ka ci nama, ka ci shinkafa, ka san wake furotin ne, ka gina jikinka. Wallahi kana tafiya kana dawo, wallahi malam sai a ga wataran kayan ko wani sabon lefen babur da me da kuɗin kaji. Kuma ku ji wani sirrin kaji a nan gurin, inda za ka je ƙauye ka siyo kaji kawai ka taho da su ka zo ƙofar gidanku ka ajiye su ka kasa su, wallahi anguwar ku za a siye su. To wanda yake da ƙarfin jari, awaki, tumaki, idan ka je kasuwar ƙauye kana tsaye za ka je wannan ragon da sassafe ka siye shi 60,000, wannan ka siye shi 50,000, wannan ka siye shi 17,000, wannan yar akuya ce ka siye ta 20,000. Wallahi kafin yamma ta kai malam ka ƙara musu 2,000, 3,000, dubu kaza. Dan Allah nan ba sana'a ba ne. To me za ka zo ka ɓata lokaci wai ka gama digiri wai kana jiran a ɗauke ka aiki? Ba za su ɗauke ka ba, ba za su baka aiki ba. Ga ayyuka nan malam masu yi, a ku koyi gyaran ruwa, plumbing, gyaran wayarin, electric, abin wannan ka zama riwaya, gyaran mota. Yanzu ku duba duk gareji a garin nan, wallahi sai ka tarar da mota 20 tana bin layi tana jiran gyara. Duk inda ka je gyaran mashin sai ka bi layi.
Kana jira a gyara maka, gyaran adaidaita sahu, gyaran waya, gyaran kaza. Wai yanzu wai in mutum za a gyara mai waya, wai daga nan Tamburawa wai sai ya tafi wai Farm Center. Me yasa ba za ku buɗe a nan unguwar ku rinka yi ba? Allah ne haramta muku? Ba za ku je ku koya ku zo ku yi ba? Sana'o'i ga sunan wanda za mu yi, amma ina ka zo kana neman waye mai fenti a unguwa ka rasa, waye ya iya POP a unguwa baka iya ba. Wai POP ɗan Najeriya wai sai an je Ghana an nemo mai yin POP. Saka tayil, yawanci in mutane sun yi gida sai sun saka tayil. Ka nemi waye yake saka tayil a unguwa, samari sun fi dubu, ba wanda ya je koya. Kuna nan kuna jiran gwamnatin Kano, ko kuna jiran gwamnatin federal, ko kuna jiran gwamnatin kaza. Ina suka isa su ɗauke ku aiki gaba ɗayan ku? Ba za su iya ba. To kun san abin da yake hana aure? Rashin koyon sana'a. Annabi kuma ya ce ku yi sana'a, ku yi aiki, ku yi aure. Da haka saƙona shine ku rage yawan 'yan matan nan. Malam, yaran nan malam sun yi yawa wallahi tallahi. Ga 'yan uwana ina gaya musu wallahi wannan waya a cike take. Kullum sai mu ci kira, malam dan Allah taimaka mu, wallahi aure nake nema, taimaka mu. Malam, 'yan mata ne yanzu suke neman aure kullum ne ba. Malam, kana buƙatar ƙari? Ya tsorata. Suna buƙatar wa zai kiyarin ɗinsu, wa zai kula da su. Wata ta ce malam ko yaya, ko ma yaya, ko ma waye, ko yaya yake, in dai ka yarda da shi malam, na yarda da shi, a haɗa ni da shi. Wallahi malam aure suke nema. Kar kai magana zawarawa kan la ila, inji wata dattijiya ta ce la ha ilaha illallah. Kaga ba haka ake faɗa ba, la ilaha illallah ne, amma la ha ilaha illallah wanda ba daidai ba ne. Wato abin faɗi iya faɗanka abin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam zawarawa da yan ƙanana ƙanana da yan gajeru da masu ƙiba da dadaddu da zaunannu da sababbi barkace. Har ina jin tsoron anya a Najeriya zawarawan mu ba za su rinka zama irin zawarawan Sudan ba kuwa. Kun san a ƙasar Sudan galiban al'ada su duk macen da ta zama bazawara, in dai ta kuskura ta zama bazawara ta gama aure. Yawancinsu sai dai ka gansu a bakin titi suna sai da cincin da shayi. To wallahi malam hatta kai ga yau in yarinya ta kashe aurenta ko mijinta ya mutu, ita da samun aure. Malam akwai matan da sun shekara 7, 8, 9, wallahi ba wanda ya zo ƙofar gidansu. Yanzu ku kuma samarin nan da matasa haka za ku zauna? Mutum ya riƙe mata ɗaya ya ƙi ya ƙara, wani kuma ya ƙi aure guda ɗayan ma. To ina za mu kai su? A rijiya za mu zuba su? Ga su can suna ta kallo na, ba haka ba ne kai? Ga su can. Yau gata nake so na muku a masallacin nan insha Allah ta'ala. A ɗaura mana auren kamar 50 juma'a mai zuwa. So ku yi aure, manzo Allah ce tanakahu tanasalu, ku yi aure ku hayayyafa, ku yi aure ku hayayyafa, ta hanyar aure ake hayayyafa. Zan yi alfahari da yawan ku ranar tashin alkiyama. Ba lokaci, suna ta nuna min lokaci yayi, kuma na san akwai mabukatan auren nan da yawa, kan na je na rikito abin da ba zan iya tare shi ba. Abin da na faɗa da daidai Allah shi ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuma shi ina neman Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.